Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos, Abuja, Kano, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Jallo kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Hello? A haka za a ci gaba da sayan kaya a wurin ku? Ka ce mini mai delivery yana zuwa tun jiya.
Ai na haɗa masa kayan tun jiya ya kawo miki.
Bai zo ba, babu wanda ya kira ni.
Kina nufin bai kawo kayan ba, Hajiya? Tun fa jiya na haɗa masa na ce ya kawo miki kayan nan.
Gaskiya ban ji daɗi ba gaskiya.
Hajiya, ki duba WhatsApp ɗinki, na tura miki kayan kicin ɗin.
Ka turo a WhatsApp? To bari in duba. Zan duba yanzu. Me haka? Alo? Me na ga ka turo min? Kayan kicin ne haka? To gida 'yan bori za a kai kayan? No, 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 ba abin da na ce ba. In za a nemo kawai ma bari. Na san yadda zan yi. Bashi kawai.
Hammak Kitchen, tabbas a nan za ku samu duk kayan kicin da kuke buƙata a faɗin jihar Kano. Za ku iya samun mu ta TikTok, Facebook, Instagram, sannan kuma muna delivery nationwide.
Siyan nagari, mayar da kuɗi gida. Hamma Kitchen su ne na ɗaya a kayan kicin.
Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a kasuwar Tarauni, Abba Hamisu Plaza, Block A, Shop number 8, da kuma shagonmu da ke DGTS Plaza wanda yake kusa da Trust Academic Sharada, Phase 3, Ja'in.
Me za ya rudar da ni ko kuma ya zautar da ni, bayan na sani duk tsanani Rabba zai min magani? Ko ka so ni ko kuma ka ƙi ni, ko dai ka karni, ra'ayinka ne. Wanda ya yi ni ya san da ni a halin da ya yi ni, ikonsa ne.
Daina kuka Aliya, manta da zancen duniya, ƙarya bata danna gaskiya, Allah zai miki magani. Aliya, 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 Aliya.
Aliya, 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 Aliya.
Dariya ba so bane ba, Cuta ba mutuwa ba, maɗaci bai kamar zuma ba. Ubangiji ya san da ke. Daina damuwa Aliya, karki takura wa zuciya. Lafiya ta zarce dukiya, addu'a ba za ta faɗi ba. Aliya, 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 Aliya.
Ina ji kamar babu gata gare ni, ina so na san duniya ina zaki kai ni. Ina yin biɗar wanda zai yi ƙarin bayani, wace Aliya kaina ma ban sani ba.
Daina kuka Aliya, manta da zancen duniya, ƙarya bata danna gaskiya, Allah zai miki magani.
Aliya, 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 Aliya.
Aliya, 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 Aliya.
Nan fa ake yin ta kan bala'i. Ina ne ɗakin Amina, ina ne na Zainab ɗin? Duk ba su gaya min tsarin nan haka yake ba. Ina na yadda waya ta ne.
A'a.
Owa, mommy.
Lafiya ka tsaya a waje?
Mommy, sai kin ka ɗauki ba.
Ai na san abin da kake tunani, Amina ce a ranka. In dai shaƙuwar ku ta gaskiya ce, ba sai na nuna maka ɗakinta ba.
Haka. Salamu alaikum. Bari dai in tabbata. Kisa Allah, da ba ɗaki ki da shigo sai dai in kare rashin lafiya.
Ƙare rashin lafiya kuma? A'a gaskiya. Ita ma fa matarka ce kuma ni ma matarka ce. To dan Allah abin da nake so da kai, ka daure komin yaya ne yaya ka dinga mana adalci a tsakaninmu.
To sai da insha Allah. Yanzu dai abin da nake so da ke, zo ki ci abinci. Na san tun safe ba abin da kika sa a cikin ki. Ki ci abinci, ga awara ga kaza, sai wanda kika zaɓa. Ga kayan shaye-shaye na.
Ban gane kuma awara ba, ya za a yi ka fara ce min wani awara? Ni ba zan ci awara ba kuma haka zan ma duka haɗa ka cinye.
To ke kuma daga wasa sai ki mai da shi gaske, awaran nan ni na siyo kaina. Amma ban cinye ba yanzu da safe ki haɗa mama mun ci. Kin sani da awara ba na wasa da awara.
To ba da.
Yanzu dai bari ki ci abincin nan ko? Me kike so ki fara da shi? Bari in fara baki.
Mu fara yin sallah tukunna kafin mu ci abinci.
Allah sai da. To shikenan. Bari in je in alwala.
Ɗakin Amina ya je.
Wato ya fifita Amina ma akan Zainab.
Assalamu alaikum. A'a, amarya, amarya. Da kika yi wankan kuma sai kika koma kika sa wannan kayan, baki sa na bacci ba? To bari in gaya miki Zainab, angon ki yau ba a nan ɗakin zai kwana ba, yana ɗakin uwar gidan shi. Gara ki tashi tun da wuri ki cire wa'innan kayan, ki sa kayan bacci masu sauƙi ki kwanta don an gaji.
Ba komai, Aunty Rashida. Ai dama ita aka fara aurowa kafin ni, ba matsala.
Ayya, yarinyan kirki. Kina ji Zainab? Ki kwantar da hankalinki. Kin fa san ke muke so a gidan nan. Daga ni har Hajiya ke muke so wallahi. So ki kwantar da hankalinki, muddin kika ba mu haɗin kai, ko in ce miki kika bani haɗin kai, insha Allahu za ki sha mamaki, za ki ga abin da za mu yi ma wancan yarinya.
Ba komai, Aunty Rashida, na gode sosai da soyayya.
Allah sarki. Ba damuwa, you are always welcome ko baby?
Thank you.
Ki tashi ki canja kaya, kin ji? Sai da safe.
To shikenan, aha. Taɓija. Ai ba sai an nuna min haka ba. Dama tun a wajen Dina na gani. Komai da Amina yake yi, komai da ita yake yi. Wannan wani irin wulaƙanci ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai. Kin san wani abu kuwa? Wallahi ni yau kamar ma kan na fata, wani nauyi nake ji a jikina, na gaji sosai wallahi. Amma abin da zan yi ƙoƙari in fita ofis, in yaso wajen la'asar in Allah ya yarda zan dawo gida.
Wallahi ni ma ka ga gaba ɗaya ma a gaji nake, amma ka zan yi haƙuri na fita in je in wa mutane godiya, daga nan sai in bin ɗauko Kande.
Wai me yasa kike so ki dinga yin magana kan dai? Na gaya miki ba na so, ba na so, me haka ne?
Haƙuri za ka yi Alhaji, kusan hidimomin gidan nan da wasu sabgogi ai duk ita take min, amma ka ga daga yau in Allah da na daina maganar ta idonka.
To ba damuwa. Amma dai da Allah ki kiyaye da Allah.
In Allah ya yarda.
To zan fita.
To Allah ya tsare min kai Alhaji na.
Ba na ba ko?
Allah ya tsare min kai.
Alhaji, na ce har fita za ka yi ne?
Kamar ya fita zan yi, fita zan yi. Wani abu ne?
To dama wata 'yar magana nake so za mu yi.
To sai ki bari idan na gama hidimar da zan na dawo gida sai mai magana kuma mece ce.
To shikenan.
Sweet.
Allah ya tsare.
To madalla, na gode.
Allah ya kare min kai Alhaji na.
Na gode.
A da lafiya.
To iman dan murmushin nan. Na gode.
A da lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya tsare.
Allah wadaran naka ya lalace. Wai a saki mace amma ta gagara tafiya, tana zaune saboda mutuwan zuciya.
To ai addini na na musulunci shi ya yadda min da cewa in zauna in idda a gidan mijina.
A faɗi gaskiya ko dai babu inda za a je a iddan ne?
Shi yasa aka makale a nan.
Alhamdulillahi. Saratu, ki gode wa Allah. Na riga na tuba. Amma ke da kanki kin san wace ce Halima Reza. Kin san ni kamar yunwa cikinki.
Ai dole in san ki. Ni ko na san ki Reza. Ki aure min miji ki tunanin ban san ki ba. Muguwa maciya amana wanda bata san halacci ba.
Alhamdulillahi. Allah ya sa dai aure na yi ba kisan kai na yi ba. Kuma ramin ƙarya ƙwararre ne. Da sannu Saratu, sai Allah ya tona miki asiri.
A je dai a gama idda a bar gidan nan. Ramin ƙaryan ƙwararre ne kaza kaza, gidan nan ka ya zama dole ki bari, kuma daman na ce sai kin bari. Ba ki ga komai ba ma. Hanna duk ta bi ta dame ni, Allah ka kamarin da ta bar gidan nan.
Hello mommy.
Hello? A'a, Zainab, me ya faru, lafiya kike kuka?
Anya Adams yana so na kuwa? Ki duba ki ga yadda ya dinga fira da Amina jiya a wurin dina. Wato ni kuma ko oho. Tun da ya shiga ɗakin ta jiya har yanzu bai fito ba.
Kin gani, kwantar da hankalinki. Ki je ki ado, ki yi wanka, ki sha kwalliya, ki shafa wannan turaren da na bakin nan, ki kira sunan shi Adam, Adam, Adam so uku, zaki sha mamaki. Komai zai daidai.
Iya Binta sai tsaya kike kamar wata soja.
Ki je gurin mamanki.
Sadiya. Haƙƙin dariya.
La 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 la. Wai wannan ne wai dame ni da kira ni da Allah.
To ka ɗauka mana.
Yana zaune da iyalansa kuma ba za a dinga ba. Sai yana ɗan hutawa ba.
Ka ɗauka.
Hello, waye ne?
Na kira wayanka shiru Jamilu, kuma ni ban san ya kake so mu yi da wannan ciki ba.
Wrong number. Wrong number ne, ba ni take ba ni.
Amma wannan kamar muryar Safiya.
Kamar ya murya, kamar muryar Safiya, wacce Safiya? Da Allah ke, da Allah, da Allah rufe mana baki, da Allah ba ma san gulma da munafunci da kisisi na da iya yi. Sai kawai ki ji mace daga ke haka muryar Safiyan take, wannan ce Safiya? Jiki. Jiki ciki. Kin tsaya mutane a kakin zo dan ma kin samu ana ƙyale ki kina shiga tsakanin ma'aurata mata da miji kin zo na bi Safiya ta kudu. Wallahi sai an kori wannan matar. Munafincin ta yi ita take hada ni rigima da ke. Ana Safiya Safiya, wallahi ba Safiya bace. Ba ita bace wannan. Kawai irin wrong number nan ne mata masu neman samari ta haɗa lambar waya kawai ta kira, ba ni take nema ba. Ba fa ni take nema ba. Ke da ba?
Aliya, na yi kuka, hawaye na zuba. Menene Aliya, Aliya,
Wow.
Aliya, Aliya.
Hello Jamilu, baka ji na ne? Yau san. Na faɗa ma, na ce maka idan haɗuwar mu ta wuce yau gaskiya ba zai yiwu ba, zan je gidan kantona ma asiri kowa ya san halin da ake ciki. Na fara jin kishin kishin iya Bintu ma ta ji labari. Ni dai na riga da na faɗa ma. Kaga ina ma wani waje ne yanzu, daga baya zan kira ka mai magana. Okay.
Sannu.
Yawwa sannu. Wayannan abayoyin naku ya price ɗinsu? Ɗaukan wannan mu.
Na ce ba?
Okay. Oh.
Chef Safiya.
Na'am Zainab. Ya yau? Lafiya lau. Ashe ana ganin ku.
Wallahi lafiya ƙalau. Baki san na yi aure ba ko?
Gaskiya ban sani ba, to Allah ya baku zaman lafiya. Allah ya sa gidanki. Allah ya sa mu adanshin ku.
Ai ya Allah. Bari in karɓi numban ki saboda ai ko gaisawa za mu dinga yi.
Kin ga wata rana sai in gayyato ki gidana. Yawa yanzu wannan shi ɗin dai zan ɗauka.
Okay. Tom shikenan.
Yawwa, insha Allah za ki ji ni. Zai ji.
Sista, ai kin gama da ita, ki dawo nan.
Okay to. Gaskiya kayan ku suna da kyau idan kun kawo sabbin kaya.
Aliya, Aliya.
Masoya product ɗin Muhibs Ultra Shine Formula, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhibbat Abdulsalam, Mrs. Hassan Giggs, wato ta miƙa sun bakina. A Muhibs Ultra Shine Formula muna siyar da skin care, wato mayuka na gyaran jiki, sabulai, scrub wanda zai gyara miki jiki ki kyau. Sannan muna ba da magungunan gargajiya kamar su maganin sanyi, wato infection, sanyin mara kenan, akwai na sanyin ƙashi, akwai na sanyin ƙirji ma, akwai magunguna na su diabetes, akwai magungunan high blood pressure, magunguna kala-kala ma har da na istimina'i. Sannan muna da kayan gyaran aure, yawwa, da na maza da na mata, na azarum. Ina mazan da zaka ga cewa suna da matsala gurin azarum, to muna da magungunan ku masu kyau, agbara gidi gangan original. Muna da kaya wanda zai sa ki samu martaba a gurin mijinki ya mutunta ki. Sannan muna sayar da dogayen riguna, mayafai, takalma, jakukkuna, hijabai kala-kala, hatta kayan umra da aikin hajji idan kuna so mu muku muna yi. Sannan idan lefe ma kuke so mu haɗa muku muna haɗawa, har kayan kicin. Ke dai nuna mana kicin ɗinki, sannan ki bulbulo mana kuɗi, kuma za mu gyara miki gida. Za mu gyara ki, mu gyara muku amarya ta tas tas in and out, fata ya ƙyalli, sannan ta martaba gurin miji. Kamar yadda kuka sani, babu inda magungunan mu ba sa zuwa. US ne, Canada ne, Italy ne, Chadi, Niger, Saudi Arabia da ko'ina a faɗin duniya. Kuma kun sani 'yar mun gada ce, ni da kaina nake haɗa magunguna na da kaina, kuma idan aka zo gurin gyaran fata ma shi ma ni da kaina nake haɗawa. Kar ku manta, Muhibbat Abdulsalam 'yar mun gada ce, gado ne daga gurin uwata, ita ma kuma ta gada daga gurin kakanta. Allah ya ji kansu da gafara, amin. A Muhibs Ultra Shine Formula mun ƙware sosai a online business. Za ku iya samun mu ta WhatsApp akan wannan layi da za ku gani a wannan bidiyo. Sai na ji ku. Ku bulbulo kuɗi in bulbula muku kaya, sannan in bulbula muku bayani.
Gaskiya amaryar nan ta yi kyau. Ai ni ba ma iya amaryan ba, ki duba 'yan matan.
Wanga aiki sai mai shi, domin dai ni na saba.
Amma ba don ketawa ba ce, shigan nan taki da ta ƙawayenki ta ƙayata ni, komai ya ji.
Ok, shi ya sanya ka zuba ido tun ɗazu kana ta kallon su kenan.
A'a, duk ba aikin ki ba ne ne?
A'a, ba daga ni ba ne.
To na waye?
Aikin FMK Clothing Nigeria Limited.
Ku tafa FMK.
Kuma kada ku ɓata lokaci, sai ku yi maza ku garzayo Kantin Kwari, Unity Road, shago mai lamba 146 da 147, ko a filin parking, shago mai lamba 27, 28 da 29 'yan tebura, ko a gidan Zita daura da Sani Abacha Stadium, shago mai lamba 9 da mai lamba 10, ko kuma shago mai lamba 1446.
Mommy, ya ake ciki?
Kin san me ya faru me na ji jiya? Jamilu yayi dan halin. Ina chef ɗin su wacce take musu girki dai. Ya kunsa mata ciki.
Ya tabbata dai Jamila ya Safiya ciki.
Jiya mun haɗu da ita a shop. Na ji tana waya tana ita ba za ta zubar ba. Na ganta cikin tashin hankali. In ce to Jamilu an yi halin.
Abin nema ya samu, alhamdulillah. Kin ga ban numban ta. Zan je gidansu in tabbatar da abin da yake faruwa.
A abu kan ya riga da ya tabbata ai, tunda ni na gani.
A'a, Jamilu, shege Jamilu.
Jamilu ya yi halin.
Tarko da ya kama kurciya. A, ashe ciki ya mata.
Ciki ya mata.
Ai ko zan je gidan in tabbatar. Yanzu ya ake ciki?
To, kin dai san mutumin nawa ya fi nuna soyayyar shiga a ita Amina. Amma dai yanzu yana shigowa ɗaki na kwana 2. Yanzu haka yau ma ya ce a ɗaki na zai kwana.
To in kin koma gida ki ɗauki kayan mata na haɗa miki na gun Muhibbat na. Insha Allah komai zai daidai.
To ai na fara amfani da gumban dama, cicciɓi ne yana fridge.
Shi ma ki ɗauka ki ɗan yi womin nashi ki ci. Komai zai yanzu dai bari dai in je, hankali ba zai kwanta ba sai na je gidan su Safiya.
To.
Na gode, Allah miki albarka.
Amin. So an samu abin yi. Jamilu, tunda mummy ta san labarin nan taka ta ƙare.
Assalamu alaikum. Ikon Allah. Jamilu. Jamilu.
Aliyu ya ne?
Lafiya kake ta wannan dogon tunanin haka?
Aliyu, kai dai ba a cewa komai.
Gaskiya Jamilu, akwai abin da yake damun ka. Ji yanda ka bar takardu a nan wajen gaba ɗaya baka mayar da hankali kwana 2 ka yi aikin nan. Ko dai ka fi son Alhaji ya sallame ka ne?
Ina Aliyu, ya zan so a sallame ni kuwa, ni da kamfanin nan shi ya mun komai, shi ya mun riga, ya mun wando. Aliyu, ai ba zan so a sallame ni ba.
Kana ji Jamilu? Ni na san akwai abin da yake damun ka. Kai ɗan uwana ne, ƙannuwata kake aure, so mun riga mun zama ɗaya. Sannan ni namiji ne, ko menene in ka gaya min zan fahimta. Menene yake damun ka?
Aliyu, tunda na ce ma babu komai fa babu komai. Kawai dama dai kan maganar atamfan nan, zanen nan da aka yi na kwanakin baya na blouse ne ko na shaddan nan da aka yi wanda Aliya ta yi.
Eh.
Akwai kaso 80 na wannan ɗinta da ba a bata ba. Na ji tana maganar tana so a bata saboda kamar za ta je gidan almajirai ne ko za ta kai musu irin abin da ta saba yi.
A ba damuwa, wannan mai sauƙi ne. Sannan ma na manta ban gaya maka ba, akwai wani zane da ake so ta ƙara yi na hoton mai zakara na sabon atamfa namu wanda ya ƙunshi kore da yellow dai da fari. Ya kamata ka gaya mata.
Na gane.
Eh.
A tabbas za ta ji daɗin wannan saƙon kuwa. In na kwana 2 ba abin da take in aka kai mata za ta ji daɗinsa sosai da sosai.
Dan Allah Jamilu, a daina, a rage tunanin nan.
Ba komai wallahi insha Allah. Kawai rayuwar ce wani zubin dole za ka ga haka take da.
Haka ne.
Wani zubin kuma kuskure ne yake haifar da wani abun da.
Allah ya kiyaye, Allah ya kyauta.
Amin amin.
Ni ban na bar ka ci gaba da aiki ko?
To ba damuwa Aliyu. Na gode. Na gode Aliyu. Bari in ƙarasa ni ma. Hai. Me kai ni? Me kai ni?
Hajiya, wai ita yarinyar nan mai auren nan me ma sunanta ni har yanzu na kasa riƙewa. Ita ba za ta taɓa fitowa falo a yi hira da ita ba ne? Kullum tana ɗaki ƙuƙu ko dan mijinta baya nan.
Kika san abin da mijinta ya kitsa mata? Wataƙila ya ce mata ta daina mu'amala da mu. Amma
To ta daina.
Mommy, Ban ba ku labari ba.
za ta gane kuranta.
Ɗazu na fita na haɗu da wani almajiri yana bara. Amma kin san matsalar almajirin? Baya karɓan guntun abinci.
To.
Sai dai a bashi sabon abinci ko kuma a siya masa abinci, a bashi kuɗi.
Ye.
Ke ki ji.
A wannan ɗan gayu ne ke.
Ah, wannan almajiri ya wannan shine mukami giya a fula sajiya ke ki ji.
Walla?
Wai ba zai ci ragowar abinci ba sai dai a siya mishi sabo. A wannan barin shi da hujja.
Ikon Allah. Ɗan gaye ne.
Kai, wallahi kin ban dariya.
Kai. Wannan ɗan gaye ne.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Mutan gidan nan kuna da wani labarin kike ba su ne? Suke ta ƙyalƙyala dariya haka.
Kai.
Wani labari nake ba su.
To,
Tashi mu shiga ciki. Bismillah.
Ya wai shi. Wannan ba dan uwana ba ne, wai da ya zo da matan sai ki ce mu tashi mu shiga ciki. Ni ma dai Allah ka aurar da ni.
da Allah ki je. Allah ya kawo miki mijin nan dai.
Amin.
Gara in yi aure in huta wannan bambancin
Eh, Allah ya kiyaye.
Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Zee baby, wani labari kike ba su dai na ga kowa ya gaure da dariya?
Labari?
Mm.
Idan labarin kake so ka biyo ni ɗaki na.
A'a. Yaya da hamma? Yunwa ko bacci?
Wallahi yunwa nake ji, jiran ka nake ka dawo mu ci abinci.
To, a yau ina ɗakin Zainabu.
Ok, wallahi na manta, amma da ka sani ka faɗa min da wuri. Amma ba komai, sai in ci abinci na.
Ko?
Mhm.
To shi ke.
Bye.
Kina jira na ko? Mu je ba ni labari. Mm. Yawwa.
Amina sannu.
Yauwa Rashida.
Na ce yau me kika dafa mana ne na karyawa da safe?
Babu abin da na dafa har yanzu. Ina jira Hajiya ta fito ne ta ba da umarnin abin da za a ɗora.
To,
Saboda ban san tea take so za a dafa da biredi ko kuma da dankali ba. Ban san abin da take so ba gaskiya. Shi sa nake jiran umarninta.
eh to. Ok. Amma dai kin san Hajiya na bacci kuma ba lallai ta tashi yanzu ba. Ina ganin abin da zaki dafa shine zaki dafa Irish. Ko in ce zaki soya Irish da ƙwai kar ki haɗa. Sannan ki dafa ruwan tea, sannan kuma ki dafa ruwan zafi zalla sai ki sa a flask. Kamar iya abin da za a yi kenan. Yarinya, ya ina magana da ke zaki mai da ni mahaukaciya? Ina magana da ke ki hakki ki share ni? Misalin fa yaran talakawan nan kenan.
Good morning, Aunty Rashida.
Zainab, kin tashi lafiya?
Lafiya lau. Kina ta fama. Na zo ɗauka wa baby fruit ne, yana jira na barin kai mishi.
To shikenan, Allah sarki. Allah barka. Oh, ba za ki tashi ki dafa ba?
Zan tashi mana. Ki bari in gama abin da nake ba ki ga ina uzuri ba ne?
Wato Hashimu, Hanna ta zo ɗazu.
Malam.
Wannan 'yar wannan makwabciyar tamu.
Hanne,
Hanna yarinya nan 'yar makwabciyar mu take aiki a gidan wata abin nan wata mata.
oh, Hanne 'yar gidan Tabawa za ka ce min malam.
'Yar gidan ta bawa ko?
Eh, 'yar gidan Tabawa.
To ita wannan Hannan ita ta zo min da bayani na aiki ne ake neman zami na addu'a.
Eh, aiki malam.
Ita uwar gidan nata in take yin aiki, ita take neman a yi mata wannan addu'ar. To a taƙaice dai ta zo ta min bayani cikakke, na fahimci suna so a yi aƙalla sauka kamar biyar ko shida
To,
akan wata buƙata ta da take nema. To ta zo ta same ni ta min bayani kuma ta kawo abin sadaka har 300,000.
300,000 malam.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To yanzu za a fara ko kwa dai sai
Ta kawo abin sadaka har naira 300,000.
a karan kallahu.
Hashimu, to ka ku ai dole mu mai da hankali a mai da hankali ai. Ko ba haka ba?
A gaskiya aikinta wanda za a tsaya a yi ne malam.
To, to abin da nake so da kai,
Eh,
ka yi wa almajirai magana.
ta.
Kuma a cikin almajiran nan sai ka zaɓo mana masu hankali. Sai ka zaɓo mana masu hankali.
Wa'anda a lalace idan muka zauna aka zuba aikin nan ba fa za a tsaya a ɓata lokaci ba sai mun kai ga saukan nan gaba ɗaya.
Yau akwai su ɗan Liti, su Yusuf, duk sai ne musu magana.
Ha. Lalit ya dawo ne ba ya tafi Lagos ba?
Ai ya da malam cai ka a gaya maka dan bai ma da jaka ba, a can ya baro ta.
To. To shi kenan. To shi kenan. To alhamdulillah. To ka ji abin da nake so ka yi.
To ba matsala malam.
A haɗa su maza kuma a daren nan za mu fara.
Malam, ai da na ban nan zuwa zan ko dan ɗan abin da ta kawo.
Eh, yawwa. A Hashim kenan. To shi kenan.
To malam.
Hanne kuma? Hello Hanne? Wallahi kin ganin nan na zo na ga wani patients ɗina ne, yanzu ga nan ma zan koma office. Alhaji Sale ba shi da imani, kuma wallahi tallahi ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba in ba mahaifiyata ba ce ta yafe masa. Alhaji Sale mugu ne, azzalumi ne. Ni ma an bani labarin cewa mahaifiyata ce ta ɗauki kuɗi ta bashi akan zai je birni ya nemo aikin yi. To bara na gaya miki, har ta haife ni Alhaji Sale bai dawo ba. Ƙarshe ma sai dai muka ji labarin cewa wai ya samu hatsari, gaba ɗayansu sun mutu. Wani ɗan garinmu ne yake ba mu labari da ya je birni, ya ce ya gan shi yana aiki a wani sto a matsayin storekeeper. Amma dai kina ji? Da Allah ki bari mana, bara na dawo sai mu ƙarisa zancen. Okay.
Hai. Hai, hai, wallahi. Hai. Wani wace iriyar masifa ce. Na gaji. Kai! Hai. Allah. Ai!
Jamilu. Me ya faru kuma ka ce ka gaji?
Ni da dai magana a zuciya ta fa nake magana.
To ko mu yanzu da muka fito wallahi muna jin abin da kake faɗa.
Eh?
Me yake damun ka ne?
Ni ba abin da yake damuna, kawai faɗan in abu ne na gani, abu in hayaniya ne na gafa ana yi kuma fa shine ne zo nake dan magana akai, ba wani abu ba ne ba.
To.
To wai me ne duk kun zo kun sa ni a duk kun tsara min ido sai kallo na kuke, sai ka ce wani wannan.
Kun ga? Na gaya muku Jamilu akwai abin da yake aikatawa ko kuma akwai abin da yake damunsa.
Ƙwarai, ni ma na ga alama. Kai, to.
Gani yake wai mu mata ne yana ɓoye mana abu kuma za a iya bashi shawara ko a gaya masa gaskiya. Kai. Yana magana a zuci ta fito.
In ta yi tsami, ma ji.
Da ka mana da sauƙi.
Amin dan nabi rahmatu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Salamu alaikum. Sannu.
Yawwa.
Sannunki.
Yawwa.
Na zo wajenki.
To ai ban waye da ke ba.
Eh, na san ba ki gane wace ce, amma na zauna zan fahimtar da ke.
To shi kenan, bari in ɗauko miki tabarma.
Okay.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Maraba.
Yawwa.
Ali marhaban. Yawwa, bismillah, zauna. To maraba, zauna.
Bismillah.
Zauna. Sannu.
Yawwa. Sannu. Na san baki gane ni ba.
Eh, gaskiya.
Ni ce matar mahaifin Aliya. Jamilu ne ya zo ya same ni ya faɗa min abin da yake faruwa, na ce dai bari in zo.
Ai baiwa Allah, an gaya miki, Jamilu ya cuce mu. Ya cuce mu, ya ɓaran mana da mutunci, ya gurɓata tarbiyyar da muka daɗe muna wa yarinyar nan. Yaron nan ya lallaɓa, ya lallaɓa, sai da ya lalata yarinyar nan rayuwa, ya ƙunsa mata ciki. Kin san wai me? Wai da yake bai da kunya, bai da ta ido. Wai yake gaya mata cewa wai aje aje a cire. Na ce to ba da ni ba. Ni fa ba za a saɓa Allah da ni, kuma a zo a kashe mutum da ni ba. Ba wannan.
Yanzu dai ki yi haƙuri, haƙuri zan baku na farko. Kuma tunda har na san lamarin, komai zai daidaita, komai zai zo da sauƙi.
Shikenan, na gode. Na gode wallahi, har na ji sanyi.
Zan tafi kuma zan kira Safiya, na san ke baki san gidanmu ba, amma Safiya ta sani. In na je zan sanarwa mai gidan abin da yake ciki. In na gaya mishi za a kira ku. In Allah ya yarda Alhaji zai kwata mata 'yancinta, kuma aure Jamilu kamar ya aure ta ya gama. Tunda na shiga lamarin nan, ai shi kenan.
Alhamdulillahi, wallahi har na ji daɗi. Yanda kika faranta mana, Allah ki ma ya ci gaba da faranta miki. Mun gode.
Ba wani matsala in Allah ya yarda.
To gashi kuma ba mu baki ko
La, a'a wallahi kai ki damu. Bari in je. A'a ba komai.
To shikenan. To godiya miki.
Yawwa.
Allah saka da alheri.
Amin.
Mun gode. Ki gaida.
Mun gode. Ni ma burina zan cika. Caɓɗijan yaro bai san wuta ba sai ya taka. Jamilu, ɗauko ka daga ƙauye in kaka birni. Kai ƙoƙarin zaka tura ni rana. To wallahi za ka yi regretin sani na. Dan sai na jefa ka bala'in da sai ka gwammace mai kaka birni. Shasha ita kuma mun gode. Hajiya kin yi ƙoƙari. Ni ma burina zan cika, sai an jima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa Amina ke ce?
Wai kuwa ni ce.
Me ya kawo ki gidana kuma ina matata?
Kamfanin Mai Albasa Entertainment Services sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye, musamman shekarar 2024 da muke ciki.
Menene matsalar bacin kuma mun riga mun kashe maciji?
Na tauna tsakuwa ne don in firgita aya.
Daga yanzu zuwa kowane lokaci rayuwata tarwatsatsiya Menene dalilinki na bibiyar rayuwata?
Hakan ma daidai ne.
Ragonta na da Amina uwar tugu.
Ai duk wanda kika ga na tunkare shi da sharri na.
Ina so in ɗauki fansan abin da ya ma 'yar uwata ne.
Tabbas akwai dalili.
Lallai ita nake so a gaggauta zabarota.
Impossible!
Bana miki fata mai kyau a rayuwarki.
Ba ni da kowa, ban san kowa ba a garin nan. ‘Yan uwana, iyayena, jama'ata, kowa ya guje ni, kowa ya ce ba shi ba ni.
Duk wani baƙon baƙi ko wasali da za ku gani lokacin.
An gama mai gida, ni ai ka san dutse ne, ni ba ni fargaba ko ta ruwa.
Shin za ka iya tuna me ya faru ranar 10 ga watan 2, 2024?
In na fahimce ki, wannan business ɗin yanzu zai fara.
Ƙwarai kuwa.
Na faɗa kwalba.
Ni kaina abubuwan nan ina damuna.
Kin cancanci a kira ki da uwar tugu.
Tashin hankali da kuma turka-turka da kuma yanayin da ake jefa al'umma a ciki, irin rashin sani da kuma lissafin irin mai buga wanda yake buga lalansa, tabbas ɗaukar masani sai mai ilimi.
Au, ka sha ƙamshi.
Ko a tatsuniya ban taɓa wani tatsuniya irin wannan ba.
Ban gane ba.
Matar da ka aura daban, matar da gani a gidanka daban.
Kamar yaya?
Wannan ba ita bace matar da na aura.
Ba mu aurar da ita ba tukunna. Ballantana ka ce da mata.
To ai ita ce matar tawa.
Billahi lazi idan ma baka da hankali yanzu za mu koya maka hankali, dan za mu saka yaran cikin gidan nan su yi maka ɗan banzan dukan tsiya tunda mu kai mahaukaci ne. Ka taɓa ganin an yi aure ba yadda wali?
Ina buƙatar in san ta ya aka yi ta zama matarka mu iyayenta ba tare da mun san kun yi wannan abu.
Zama daram a cikin gidan mijina. Kamar fa muna tafka ta gaba ne.
Ta baya tana warwarewa.
Wannan shirin da kuke tunani kuma kuke shirin kallo, tabbas idan ya zo muku masu kallo kadai suke iya bambance tsakanin zare da abawa. Makarkashiya.
Dan Allah Minal ki gaya mu, kin san inda matata take.
Ta mugun banza mugun wofi, wallahi ba za mu taɓa yafe maka ba.
Tarkashi.
Labari da kuma tsarawa Sadam Jajira, wanda ya ɗauki nauyin shirin Sa'id Mai Albasa, shiryawa Mubarak DR, mataimakin mai ba da umarni Fish Ɗorayi.
Dama akwai ranar da za ta zo kai min irin abin da ne maka a baya?
Rashin yin wannan kukan na ba. Domin kuwa ina da dama da iko in yi shi a lokacin da na so a kuma inda na ga dama.
In dai har damuwar za ta sanya ka kuka, To menene alfanun yin tarayyar mu ni da kai?
Shin ta ina za a faro kuma ta ina za a ƙare? Maƙarƙashiya.
Daji ya yi albarka ya kuma kan kama shiri ya kyau don an yi farautar zomaye za su kai 10. Saka su a kasuwa gaba ɗaya. Kowanne zomo a yi farashi kimanin dare yarbi.
Daga yau mun daina bacci sai mun kawo ƙarshen wannan ta'addanci.
Iri.
Wanda ya bada umarni Awwal Gano. Maƙarƙashiya. Sai ku yi subscribing ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel mai suna Karamci Hausa TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Na barki lafiya.
Maƙarƙashiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya, ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Sannu. A'a, sannu, sannu.
Yaya haka? Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ku za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ku za ku kai shi ƙasar waje. Muna da wata kyauta da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa.
Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwadabe.
Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka sami Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Zara, me ya faru ne ke wani ɓata ranki haka kamar wanda ke wani aka wani laifi?
Ba za ka gane ba wallahi, raina ne ya ɓaci. Ni ce kenan ban da aiki sai siyan data, daga na siya 'yan mintuna a ce min ta ƙare. Wannan abin ai da ciwo yake, kullum ban da aiki sai asara akan data, ɓannan kuɗi.
Yanzu aka wannan ne ke ta ɓata ranki haka?
Damuwa na da kai kenan, ba abin da kake ɗaukar shi serious, me abin dariya ne?
Okay. Kada ki damu, in dai wannan ce matsalar, daga yau zan kawo miki ƙarshen ta insha Allah. Ba na wayanki. Give me your phone. Okay. Tunda ba datan, bari in buɗe Wi-Fi nawa. I'm in hotspot actually. Okay, za mu je Play Store. Da kin shiga Apple Store ɗinki, za ki rubuta Sharu Data, sai ki downloading ɗin application ɗin kai tsaye. Zai nuna miki open, zaran kin buɗe sai ki rijista da su domin samun ingantacciyar data mai rahusa da kuma ingantaccen network ba ɗaukewa. Yanzu dai an zo ƙarshen matsalan ai ko?
Yanzu dama ka san da Sharu Data ka bani ina ta asaran kuɗaɗe na?
Ai ban san da wannan matsalar ba, shi yasa.
Ba wani sai ka ce ba ka siya min data.
To ko da ina saya miki data, ai ba zan san da cewa kina fama da damuwar yadda suke cinye miki data ba.
Amma na ga account a jiki.
Eh, wannan account ɗin a duk lokacin da ka buɗe ka ɗauko application ɗin Sharu Data, za su baka random account wanda shine zai zamo kamar reference ɗin wannan account ɗin ya zamo naka. Kuma ta nan zaka dinga sayan data, ta nan zaka dinga sayan airtime wanda zaka dinga kira da shi.
Sai a samu kuɗin siyan data.
Wannan kuma ai ba matsala ba ne, dole in yi sarauniya.
Domin samun ingantacciyar data mai rahusa, za ku iya shiga Apple Store ɗinku da ke kan iPhone ko kuma
Play Store a kan Android phone ɗinku, ku ɗauko wannan application ɗin mai suna Sharu Data.
Za ku iya zuwa domin ƙulla alaƙa ta kasuwanci tare da su.
Za ku iya tuntuɓan su a shagon su da yake number 16
da ke Lokoro Plaza B a nan Farm Center Kano, ko kuma ku tuntuɓe su akan lambobi kamar haka. Sharu Data mai inganci da rahusa.
Magana ce a buɗe kunne.
Haba kai ga AJ Traveling and Tours ya iso.
Kullum ne waya sai ku ce mini sai satin gaba. Lokaci kuma yana ƙurewa. Kar.
Ka manta faɗan Ladi, wancan karan ma fa haka aka yi a lokacin tafiya aikin haji. Da ƙyar na samu na cimma burina. Ka duba fa, gashi fa yanzu fa hotel ma da muke cikin sa fa duk mun cinye guzurin.
Ai kawai ki rabu da shi hajiya, ki kashe wayan nan kurum. Dan Ladi kawai rena min rena ke wallahi. In da ni ne da tuni na yi maganin sa wallahi. Haka kurum saboda rashin mutunci satin mu 2 a hotel muna biyan kuɗin hotel, ka bar mu mun baka kuɗin mu gaba ɗaya. Kawai da zama agent da kana dan uwanmu bari ka cuce mu.
Wayannan daga jin wannan masifa da suke da agent.
To idan da hali mana ka taimaka musu su ma su ci garaɓasan da muke ci.
Na ji abin da ke faruwa, in ba damuwa zan haɗa ku da agency na gaske. Sunan wannan agency AJ Travel and Tours. Ni shaida ne, sun yi min sun ƙara. Kin ga yanzu jirgin mu nan da awa 1.5 zai tashi. Ba umara ku je ba?
Umara za mu.
To bari in haɗa ku an gama. Ta ba da shawara in haɗa ku kuma ku ci moriyar wannan agency.
Saka maka da alheri.
Ko kun san AJ Travel and Tours Limited sun buɗe ofishi a Zoo Road, Maika 7 Plaza, ofishi mai lamba 34? Sai ku hanzarta don yin biza ko sayan tikitin jirgi domin tafiye-tafiyen ku na yau da kullum. AJ Travel and Tours ba ma saɓa alkawari, biyan buƙatar matafiyi shine burinmu.
Ko ina za ka je ka biyo AJ, lallai za ka gaskata zance.